Dakata, dakata, dakata! In dai har ka san kana mining na TapSwap, to kada ka wuce ba kalli wannan bidiyon ba, domin rashin kallon shi zai iya sa kuma ka samu matsala a cikin TapSwap naka. Ya kamata ka kalla wannan bidiyon.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Zan yi magana akan TapSwap. Akan wannan join a connecting na wallet ɗinmu da muka yi. Da yawa muna tunanin mun yi connecting wallet yayi, saboda a nan ya nuna mana successful kuma sun ba mu reward ɗinmu na connecting wallet. To amma kusan in ce bai yi ba, saboda na ga update ɗin da yake yawo akan na abin da yake faruwa a yanzu. To, yawancin mu daman duk mun yi connecting ne da Phantom ɗinmu ko Solflare. To, idan ka san ka yi connecting da Phantom ne ko Solflare, abin da za ka je ka duba don ka tabbatar ya yi ko kuma bai yi ba shine za ka shigo Phantom ɗinka. Idan ka shigo Phantom ɗinka, bayan ta buɗe maka, sai ka je ka duba wajen connecting apps a cikin Phantom wallet ɗinka. Idan ka duba wajen connecting apps, idan ka ga baka gani ba, baka ga TapSwap ba, to bai yi ba. Idan kuma ka gani, to yayi kenan. Bayan wallet ɗinka ta buɗe, za ka zo ka taɓa kan setting a cikin wallet ɗinka kenan. Idan ka taɓa kan setting, za ka zo nan inda aka sa connecting apps. Idan ka taɓa connecting apps, za ka ga gashi nan ba wani abu da ka yi connecting a nan gurin. To, abin da za ka yi, sai ka tafi cikin TapSwap ɗin naka kamar haka, sai ka hau kan task ɗin, ka yi open na wajen da ake connecting wallet ɗin. Ko da TapSwap ɗinka ya ƙi buɗewa yau, ka samu kawai ka kunna VPN ka yi wannan connecting ɗin ka wuce gurin. Bayan ka shiga inda ake yin task ɗin connecting wallet ɗin, already za ku ga mun yi connecting ɗin, ya nuna mana yayi. Dan har za ka ga ya nuna mana wallet ɗinmu da komai a nan ɗin. Kun gani, ga wallet ita ta yi connecting, ga disconnect, ga waye. To, abin da za ka yi, sai ka zo ka danna a alamun nan guda uku, sai ka danna copy link. Bayan ka yi copy link, sai ka dawo cikin Phantom ɗinka. Ka koma cikin Phantom ɗinka, mu samu mu tuttura 'yan uwa bidiyon nan su ga yadda za a je a yi connecting na wallet ɗin nan, saboda yawanci gaskiya duk ba a yi ba. To, bayan Phantom ɗinka ta buɗe, sai ka je ka yi pasting na link ɗin nan akan browser. Ka yi pasting na link ɗin akan browser. Bayan ka yi pasting na link ɗin akan browser, sai ka yi searching. Kun ga nan ga browser, sai ka zo ka taɓa ta. Bayan ka taɓa ta, sai ka sa link ɗin a nan gurin. Link ɗin da ka yi copy a cikin TapSwap ɗin. Idan baka gane ba, sai ƙara ɗan komawa ka kalli bidiyon sosai, ka dawo da shi farko, ma'ana. Zai searching ya buɗe ma TapSwap Club inda za ka yi connecting na wallet ɗin. Kun ga nan a cikin wallet ɗina ne ta Phantom. To, zai nuno ma haka, amma ba nan zai nuna ma ba, zai nuna ma ka yi selecting na wallet ne. Kun ga ya nuna ma selecting wallet. In ka danna, sai ka danna Phantom. Ga shi zai nuna ma haka, sai ka yi confirming, ka yi connecting haka. Kaga ya yi connecting ta nan. To, idan ka dawo kan wallet ɗinka, ka zo kan setting. Idan na shiga inda muka shiga ɗazu nan gurin wajen connecting apps, kun gani, za ku ga gashi yanzu na yi connecting na TapSwap. Kun gani? To, connecting wallet ɗina ya yi. To, wannan shine update akan connecting na wallet a TapSwap. Sai a samu a tuttura mutane saboda ba su san da shi ba gaskiya.